Sabon haɗin kan Saudiyya da Iran ko kuma gudun faɗaɗar rikici. Wasu jami'an masarautar Saudiyya sun sanar da Tehran cewa masarautar Saudiyya ba za ta bari kowace ƙasa ta yi amfani da sararin samaniyar ta ba wajen duk wani aiki na adawa ko farmaki da za a kai ƙasar Iran ɗin ba. Wannan rahoto ya fito daga ɗaya daga cikin jaridun Amurka ya bayyana wannan al'amari. Wannan muhimman sauyi ne na tsarin siyasa da tsaro na yankin Gabas ta Tsakiya da bayanan jami'an Saudiyya suka miƙa wa Tehran cewa ba za su amince da amfani da sararin samaniyar su ba wajen kai farmaki akan Iran ba. Hakan yana ɗauke da saƙonni masu yawa. Da farko dai, wannan mataki yana nuna ƙoƙarin da Saudiyya ke yi wajen kaucewa ko jefa kanta a cikin rigima kai tsaye cikin duk wani rikici da ke faruwa tsakanin Iran da ƙasashen yamma ko ƙasar mamaya ba. Musamman a daidai lokacin da ake fama da takaddama da kuma barazanar faɗaɗan rigima a yankuna da dama. Na biyu kuma, hakan yana iya zama wata alama ce ta inganta dangantaka kuma kwanciyar hankali tsakanin Riyadh da Tehran bayan tsawon shekaru ana takaddama da juna ta ɓangaren siyasa da kuma ɓangaren tsaro. Saudiya dai tana ƙoƙarin kare muradunta na cikin gida, musamman tsaro, tattalin arziki da kuma ɗorewan shirye-shiryenta na ci gaba da yunƙuri da fuskantar Vision 2030. Haka kuma wannan saƙo yana aikewa da gargaɗi ne ga wasu ƙasashe da ke cewa Saudi ba za ta zama dandalin kai farmaki ga wata ƙasa ba, domin hakan zai iya jawo mata martani mai tsanani daga Iran ko kuma dagula al'amuran tsaro a yankin. Bayan ita kuma tana da nata muradin da take so ta cimma na Vision 2030. To idan har ya zama na cewa an yi haɗaka da ita ko an yi amfani da sararin samaniyar ta an kai farmaki wa wata ƙasa, to don haka Saudiyan ta tabbatar da cewa ramuwa tana nan tafi, kamar yadda Iran ta yi rantsuwa akan duk ƙasar ta ba da sararin samaniyanta aka farmake ta, to tabbas sai ta rama. So don haka ita Saudiya tana da nata muradin na cikin gida, ba za ta so tsoma kanta a cikin wata takaddama ba. Haka kuma wannan saƙo yana aikewa ne da gargaɗi ga wasu ƙasashe waɗanda suke yunƙurin neman mafaka ko neman a ba su sararin samaniyan Saudiyan su yi amfani da shi wajen kai farmaki, to hakan ba za su lamunta ba, domin duk wani abu da zai ja musu tsaiko akan manufofinsu, to hakan ya ci karo da muradi da burinsu. Wannan matsaya ta Saudiya ta ɗauka yana nuna tsoron faɗaɗan al'amari zuwa yankin baki ɗaya da kuma ƙoƙarinta da taka rawa wajen sulhu da aƙalla akan tsayawa tsakiya tsaka-tsaki a ɓangarori guda biyu maimakon zama ɓangare ɗaya farmaki kai tsaye. Lamarin babu daɗi kamar yadda suka faɗa. Wannan lamari dai yana iya zama mai tasiri sosai ga yanayin tsaro da siyasar Gabas ta Tsakiya. ‘Yan uwa, ya kuke ganin waɗannan al'amura yayin da daga cikin wasu ƙasashe ake amfani da sararin samaniyar ƙasashensu domin kai farmaki a sassa daban-daban, yayin da ita Iran kuma ta tabbatar da cewa duk ƙasar da ta yadda ta ba da sararin samaniyar ta aka farmake ta, to babu makawa ita ma sai ta rama wannan farmaki, kuma tamkar ƙasar ta shiga farmaki ko takaddama da ita ne. ‘Yan uwa, ya kuke ganin waɗannan al'amura? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Kada ku manta ku mana sharing, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News.